Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Shiru aka yi sai daga baya wani almajiri ƙolo ya fito tare da karɓar takardar. A dole an kira shi wajen bincike, duddubawa yake alamar mai son gano wani abin. Ko da ba duka ba ne daga tasa fahimtar. Ɗagowa tare da nuna wa Disatif Sadiq wani waje a cikin takardar ta ƙasa. Eto, ni ma ban iya rubutawa ba, amma kuma nakan gane harafi kaɗan-kaɗan ba masu wuya ba. Nan dai ta wajen ƙarshen mabaraciya aka rubuta, don na san na kalmar mabarata. Nan mabaraciya ne a rubuce, amma na san malamina zai iya karanta muku wasiƙar. Mabaraciya kuma? Oke, mun gode bawan Allah, insha Allah za mu tuntuɓi inda malamin naka yake domin sanin abin da yake ciki. Yana da matuƙar muhimmanci. Ba komai ofisa, ba nisa, layin bayan nan ne, kana zuwa ka ce Shazali mai almajirai, kowa ya san shi sosai. Motar ambulance ce ta iso wajen, sai ƙara take na nuna bayyanarta. Wasu mutane ne suka fito daga cikin motar sanye da kayan aikinsu wajen inda gawar Dr. Bukar take suka ƙarasu domin tafiya da shi cikin. Sanadiyar alamomin da ya nuna kala-kala, ɗagashin da suka yi ne ya sanadiyar bayyanar babban bandejin da yake jikinsa. Da alama an kashe shi ne ta hanyar yi masa wani abu a ciki. Saurin ƙarasawa wajen Disatif Sadiq tare da cewa kuɗan dakata please kaɗan. Buɗe cikin yi tare da ɗan ɗora hannunsa a kai. Me aka yi masa a ciki? To lallai wannan lamari ya fara bani mamaki yanzu. Maza tabbatar an ɗauki hoton cikin. Ahmed ne ya zo da sauri ya ɗauka da kyamara kafin aka saka shi a motar zuwa asibitin. Kai Ahmad, ka bi bayan su. Asibitin muna zuwa yanzu nan, akwai wani waje da za mu je ka tabbatar an yi wa gawar bincike yadda ya dace. Ke kuma Disatif kamar ya zo ki raka ni. Ya kamata mu samu masaniya game da wannan takardar don abin akwai ɗaura kai a ciki. Binsa te a baya suka shiga motarsa tare da nufar gidan da ɗan saurayin ya yi masu kwatancensa. Ba su wani daɗe ba suka isa. Kasancewar a unguwar ne gidan. Makil suka samu gidan cike da almajirai, sai karatun maraice suke a jikin allansu. Iya muryar su kake ji, baka isa ka bambance muryar wani ba da abin da yake faɗa ba. Wani yaro suka kira daga cikin masu karatun. Da kaman ba zai zo ba, sai kuma ya dai taso da allonsa a hannu. Kai yaro malam, ya karatu? Lafiya kalau. Yawa, idan malaminku yana nan ka ce muna sallama da shi kaji? To, ya faɗa ya ruga cikin gidan da gudunsa. Suna nan tsaye sai gashi ya dawo tare da ce musu su shiga, yana cikin zaurensa. A wani ɗan ɗaki yake zaune kafin a shiga cikin gidan, wanda muke kira da zaure a yaren Hausa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam barka da safiya. Suna na Disatif Abubakar Sadiq. Wannan kuma abokiyar aiki na ce kamar ya. Wani abu ne na bincike ya taso wanda ya shafi sani da kuma ilimi irin naku a ciki. Wannan ne ya sa muka nufo nan tare da baran roƙon malam ko za ka iya fayyace mana mai takardar nan ta ƙunsa. Ya ƙarasa magana yana miƙa wa Malam Shazali takardar. Karɓai yana ɗan duddubawa kafin ya ɗago ya kalli su kamar ya. To malam mai bincike, ni ma lamarin ya ɗan sha min kai don alƙalamin mace ce tabbas ta rubuta wannan kalmomi. Abin mamaki a nan shine ya aka yi mace ta ƙware a rubutun nan. Ko ɗalibanmu na nan yanzu suka fara koya ba su kai matakin wannan ƙwarewar ba. Ba kai kaɗai wannan abin ya ɗaure kai ba gafarta malam. Kai yanzu ma ka san da abin, mu dai yanzu buƙata ka faɗa mana mai wannan takardar ta ƙunsa in akwai dama. Bizinillahi ba zai gagara ba, bari na sake dubawa. Wani ɗan madubi ya ɗauko ya saka a kan takardar tare da nuna musu su matso su gani. Kamar dama jira suke, da sauri suka matso. Matsowai da sauri tare da saka idonsa a kan takardar. Kallon malamin yayi da alamar tambaya a kan fuskarsa. Ka gani rubutu ne na ajami da rubutun warash, amma kuma a juye yake.
Baya karantuwa. Abin da ya sa ka ga na saka masa madubi saboda abu ne na bincike wanda kuna buƙatar ku sani dukkanku. Miƙawa Detective Sadiq madubin yayi da kuma takardar. Ga mamakinsa kuma sai ga ta cikin madubin yana gane abin da aka rubuta akan takardar. Tashi malamin tare da cewa, "Bar na ba ku waje ku karanta, zan zagaye almajiran can dama." Kallon kamar yayi sannan ya ƙara kallon takardar. "Akwai biro da takarda a wajenki kuwa?" "Eh, akwai oga, bana tafiya babu juta." "Ok, yayi kyau, idan na karanto miki ki rubuta min." Detective Sadiq ya fara karanta takardar kamar haka. "Ma kake tunani, Malam Sadiq mai bincike? A zatonka wannan harbin da abokiyar aikinka ta yi min zai yi ajalina? La la la, tabbas salo irin na aikina suka yi amfani da shi, amma ba ni bace nake aikatawa. Kai kanka na san kana tunanin ni ce, saboda na san duk abin da suke shiryawa da ma abin da kai ma kake sakawa. Ni tamkar inuwa nake. Ina a ko'ina in ka wulga mai bincike. Sannan wannan kisan da aka yi, kar ma ka ambaci sunana, don wannan ƙodarsa aka cire tare da mai gurbinta da ta roba. Don haka in kana da hankali za ka san cewa wannan ba aikin mabaraciya ba ne. Aikinta da hanyoyin gargajiya take amfani wanda ba a tsammanin wargajewarsa. Ka san an ce idan mikiya ta yi kuka, kaza gudu take ta ɓuya. To kama haka ne wacce take kisan su yanzu za su gudu su ɓuya. Ka yi musu gargaɗi su tsumayi fitowata, don akwai gagarumin aikin da zan gabatar a garin nan. In ka isa ka iya bincike, ka dakatar da ni, Malam Sadiq. A bar neman ka, mabaraciya." Kallon rubutun kamar ya take yi bayan da Satif Sadiq ya gama karantowa abin da yake cikin takardar. Daga yanda take nazartar takardar, kasan ta afka kogin tunani, sannan kuma daga gani mai saƙon ba iya Detective Sadiq aka tura wa saƙon ba, har da ita kanta. Sun yi kusan minti 5 babu wanda ya magana a cikinsu, da alama suna ƙara tariyo abin ne a cikin kansu, don kowa da nasa damuwar game da saƙon da yake cikin takardar. "Sa, mun riga mun samu abin da yake cikin takardar. Ya kamata mu koma asibitin nan, zaman hakan babu abin da zai haifar." "Eh, za mu koma, amma daga iya takardar nan mun gano wasu satar amsa guda biyu a ciki." "Oga, satar amsa kuma?" "Eh, abu na farko mun gano ba iya ita kaɗai ce take aikata mugun aikin da ake neman ta da shi ba. Sannan abu na biyu mun gano ita ɗin dole ta yi makaranta ne a wata tsangaya ta almajirai. In ba ta yi makaranta ba, to lallai tana da alaƙa da wata makaranta irin tasu. Yanzu bincikenmu dole zai haɗa da wurare na tsangayar almajirai, sannan dole kuma mu kula. Sannan kuma dole mu ƙara bincike wajen gano sauran masu aikatawar ma. Amma oga, ka yarda da abin da ta faɗa? Anya ba wasa take son ta yi da hankalinmu ba kamar yadda ta saba? Ni ma na yi tunanin hakan, farko ban yadda ba, amma kuma idan abin da ta faɗa gaskiya ne fa, ya kike ganin za mu yi kenan? Ina ga idan har wannan ma na gagara gano wani abu a kai, to dole zan miƙa kes ɗin nan zuwa gaba. Ba za a yi haka ba oga, za mu iya matuƙar ƙoƙarinmu insha Allahu. Nan da wani satin ina ga zan shigar da takardar tafiya ƙarin karatu, don nima na fara tantamar aikin nawa tun daga yanzu. Shiru kamar ya ta yi tana jinsa don ta rasa abin cewa ma ita. Duk abubuwan sun juya lokaci ɗaya. Tashi suka yi suka tafi bayan sun yi wa malamin godiya. Asibitin suka nufa. Don tun a hanya Ahmad yake kiransu wai result ɗin binciken ya fito. A bakin wajen ya samu iyalan Dattabukar ɗin suna zaune sun yi jugun-jugun. Kallon sai a ransa yana cewa yanzu su ba su da aiki sai ɗauko gawar mutane su koyo masoyanta? Abin takaicin ma sun gagara gano waye yake kisan. Wucewa suka yi ciki inda ofis ɗin likitan yake. A bakin wajen ya samu Ahmad a tsaye da fayil ɗin a hannunsa. Yana ganinsa ya miƙa masa. Karɓa ya yi, jikinsa har rawa yake wajen ganin menene a ciki. Idonsa ya zaro lokacin da ya ga an rubuta ya yi losing kidney. Kallon likitan ya yi tare da neman ƙarin bayani. "Eh, kamar yadda ka gani Detective Sadiq, haka ne ya faru. Mun yi bincike a game da cikinsa inda muka gano ba shi da ƙoda ko guda ɗaya. Duk an cire su. Sannan kuma an maye gurbinsu da temporary. Bayan hakan kuma an ba shi ruwa mai ɗauke da sinadarin acid a ciki, wanda kuma ƙodar roba ba za ta iya tace shi ba. Ko ƙoda normal ma mutum ba zai iya tsallakewa ba ba tare da ya sha magani ba.
Sanadiyar hakan ne ta tsaya da aiki, shi kuma ruwan ya shiga cikin jikinsa. Wannan ne ya jawo kalar duhu da jikinsa ya yi. Kisa aka yi masa na rashin galihu. Sannan duk wanda ya kisan nan ƙwararre ne wajen ɓangaren ƙoda, sannan kuma masani a wajen tiyata. Wannan kes ɗin ba ƙarami ba ne, Detective Sadiq. Wannan shine iya abin da muka gani a binciken da muka yi dai. Na gode dakta da ƙoƙari. In ba damuwa, za a iya ba wa iyalansa gawarsa, mu kuma muna buƙatar tafiya. Ba matsala hakan, za ku iya tafiya. Allah ya kiyaye gaba. Musaba suka yi kafin ya juya ya fita daga wajen likitan. Dajiya Saliha ya ci karo a bakin ƙofar, idonta ya yi jawur da hawaye. Gefe kuma ‘ya'yanta ne guda shida, maza biyu mata huɗu, kowanne ka gani a cikinsu ka san yana cikin halin jimami. Mai dauriyar cikinsu ma iya Dr. Muhsin ne wanda yanzu yake matakin shekarar farko na aiki a asibitin uban nasa. Ya ake ciki, menene ce ya yi sanadiyyar mutuwarsa? Shiru Detective Sadiq ya gagara yi mata bayani, sannan ya rasa ƙwarin gwiwar miƙa mata fayil ɗin ta gani da kanta. Gana haka ne ya sa Kamariya karɓar takardar ta miƙa mata, saboda ta ga oganata ya rasa ƙarfin gwiwarsa a lokacin. Dubawa take amma ta kasa ganin ko menene. Ganin an saka kes ɗin ƙoda ne ya sa ta miƙa wa babban ɗan nata, saboda shi ma fannin wajen ya karanta irin na ogansa. Karɓa tun kafin ya gama karantawa hannunsa ya fara karkarwa. Kana ganin tashin hankali da razana a cikin idanuwan nasa cike fal. Jefa da takardar ba tare da ya ƙarasa karantawa ba, domin hannuwansa ma ba za su iya ci gaba da riƙe takardar ba. Menene Muhsin, mai ka gani a cikin takardar? Shiru ya shi ma ya rantsa ido ko buɗe ido ya kalle ta ya gagara, balantana ya faɗa mata mai arba da shi a cikin fayil ɗin. Kama rigarsa ta yi tana jijjigawa, zuwa sannan ta fara kasa riƙe kukan da yake cinta tun farkon faruwar ɗauke mijin nata. Kai min magana Muhsin, idan shi ya kasa min bayani, kai bai kamata ka ɓoye min mai ka gani ba. Ka san na fi kowa haƙƙin na san mai ya faru da mijina. Umma ɗakin kar ka fara wannan wasan da ni, ka faɗa min mai ya faru yanzu nan ba sai an jima ba. Abba ba haka kawai ya mutu ba, sannan ba duka ko harsashi ba ne ya kashe shi Umma. Ya mutu ne sanadiyyar ɗauke dukkan ƙododinsa da aka yi, sannan kuma aka mai gurbinsu da na roba. Ba a bar shi haka ba, aka kuma shayar da shi ruwa mai ƙarfin acid da temporary kidney ba za ta iya excretion ba. Sanadiyyar hakan ya kwana cikin azaba kafin safiya ya mutu ba tare da wani ya kawo masa ɗauki ba. Sakin rigar Muhsin ɗin ta yi tare da zubewa a kan tiles ɗin wajen. Mai kuma za ta ce da irin wannan mummunan labari da ta ji? Gwanda-gwanda a ce a gaban ta faɗi ya mutu da ta ji labarin abin da ya faru da shi. Kuma bata san ya faru ba bare tana wajen ta yi wani abu. Tabbas wannan zalunci ne Umma. Mai Abba ya musu suka yi masa wannan ɗanyen aiki? A iya sani na da shi ba shi da abokin gaba ko guda ɗaya. To menene dalilin su na aikata hakan? Wace ce wannan mabaraciyar, sannan mai yasa take aikata wa manyan mutane wannan ɗanyen hukuncin? Hakikanin gaskiya Muhsin ba mabaraciya ba ce ta aikata wannan kisan ba, saboda ta bar mana takarda akan gawar kan cewa ba aikinta ba ne, amma tana dab da aikata nata. Mu kama mun kasa samun ko alama ɗaya da za mu bi wanda ya aikata kisan. Ta yaya Sadiq za ka ce ba ita ba ce ta aikata kisan? Dan kawai ta aje takarda ta ce ba ita ba ce sai a yarda da ita? To ta yaya ta san an ajiye gawa a wajen da kuma mai ya faru in ba ita ce ta aikata ba? Mai gadi da bakinsa ya ce muku ta ce mabaraciya sunanta, kuma yanzu ta ce ba ita ba ce ta aikata. Wannan zancen banza ne da wofi. Kawai ka ce ka gagara kama ta kawai. Kuna gani kun zuba ido tana kashe iyayen mutane kun kasa komai a kai. To idan ba za ku iya ba, mu za mu fara ɗaukan mataki mu da wanda abin ya shafa. Ya za a ce ƙaramar yarinya mace ta dinga kashe manyan mutane amma an kasa mata komai a kai? Wannan ai zancen son kai ne kawai, saboda kuna 'ya'yan manyan security. An ɗauko ku an saka ku akan tsaron mutane, kuna yadda kuka ga dama. Su kuma 'yan ƙasa ana ta kashe su. Kai Muhsin ya isa. Detective Sadiq ya yi iya ƙoƙarinsa a kai, amma abin kam babu adalci a ciki. Ya za a yi mutum da yake taimako yake wa mutane magani, wasu kyauta yake ba su ƙodar, yau shi ne kuma za a cire wa tasa don mugunta? Har Dr. Muhsin ya buɗe baki zai yi magana, Kamariya ta sha gabansa don ta kai makura wajen ɗaukar rainin hankalinsa. Dakata malam, ya muna iya ƙoƙarinmu wajen bincikar wanda yake aikatawa, kai kuma kana ci mana mutunci.
An faɗa maka nan asibiti ne inda mahaifinka yake da isa da iko a wajen? Ya za ka ce dan yana ɗan mai bincike, kai ma duk wanda ya ganka ai ya san baka kai matsayinka ba, baka akai don ubanka yana da faɗa aji. Da ka je ka yi wani aikin mana ba irin na ubanka ba. Kowa ya san kana cikin zafin mutuwa, amma bai kamata ka huce a kanmu ba. Mu da muke ba da rayuwarmu don taku? Da kake cewa wani za ka je ka ɗauki mataki, to in ka fasa, mu ai taimaka mana kai idan ka kamo ta, kaga mu ma mun huta da tashin hankalin a ce mana an ɗauke wani mutum. Sannan sauran janye ta da Satif Sadiq ya yi suka bar wajen, gashi asibiti ne har sun fara tara 'yan kallo a wajen. Sai da suka je har bakin motar kafin ya sake hannunta yana kallonta da mamaki. Dama haka take da masifa da iya ɗaukar ɓacin rai, abinda bai taɓa ganin ta yi ba tsawon kusan shekara ɗaya da suke tare da ita. Menene haka Kamariya? Mu da muke kwantar da tarzoma, ke kuma kina ƙoƙarin kunno ta? Baki san a cikin aikinmu akwai haƙuri ba? To ke ba kya ganin rashin mahaifinsa yi? To dan yayi rashin mahaifinsa sai ya isa haka. Ganan Ahmad zai kai ki gida yanzu. Ki je ki huta kafin gobe na neme ki. Dole za mu fara bincike akan wannan takardar. Ina ga dole zan bar muku aikin ma na tafi ƙarin sabon salo. Ko na wata 6 ne. Bata tsaya jiran Ahmad ba, ta kama hanyar gabanta. Don har a cikin ranta ta jawo shan abin da Muhsin ɗin ya yi. Haka kawai baka san abin da ubanka yi ba. Kai dai tun da yana ciyar da kai da tufatar da kai babu ruwanka, sai wani abu ya same shi ba za su yi bincike ba, sai zagin mutane. Ba gudu ba ja da baya, babu wanda ya isa ya hana ta cikar burinta kaf cikin duniyar nan kuwa sai dai mutuwa ta yi. A bakin wani layi ta bayan wajen babu kowa, wata mota ta tsaya ta ɗauke ta, shiga ta yi tare da miƙewa a gidan baya. Din ne ya kalle ta cikin madubi tare da cewa, "Ran V lady ya daɗe, mai ya faru ne haka? Na ga kin yi jagab da ke, ko mutumin namu ne ya birkita miki tunani?" Kai Din, I'm not in joke mode. Ka kai ni wajen Kairiya, ina buƙatar ganinta tunda na ga ta ɗauke ƙafa da zuwa gida. Ok, shikenan. Mai kuma ya faru? Bata kula shi ba sai rufe ido da ta yi, tana jin sanyin motar da yake ratsa jinin jikinta. Kafin su ƙarisa wajen har bacci ya ɗauke ta, sai jin Din ta yi yana tashinta, ashe har ya iso wajen Kairiyan. Fitowa ta yi tare da yi masa magana cikin ƙaramar murya. Ta shiga cikin kafe ɗin, zama ta akan wata kujera, ba ta yi mata magana ba ganin tana yi wasu aiki. Sai da ta gama kafin ta tashi ta shiga wani ɗan ɗaki a cikin wajen. Tashi kamar ya ta yi ta bi ta wajen, ɗan ƙaramin ɗaki ne mai ɗauke da kwamfuta guda uku, sai kuma wasu abubuwan da wasu wayoyin. Anti Kamariya, yaya kike, ya aiki? Cuna baki Kamariya ta yi da alama sunan bai yi mata ba sam. Ji wani sabon salo kuma wai anti. Lafiya ƙalau, ya kike, ya gida? Jiya baki dawo gida ba, lafiya dai ko? Eh, lafiya ƙalau, wallahi wani virus ne ya shigo mana. To kin ga ba zan tafi na bar su da aiki ba. Kwanan mukai muna aiki a wajen nan. Ya ayyuka suke tafiya? Lafiya ƙalau, amma da ya kamata ki kira waya. Bana son naga kina kwana a wajen nan, ke ba namiji ba. Duk da muna aikin kasada, hakan bai ba mu damar yin yadda muka ga dama ba. Insha Allah momi Kamariya, zan kiyaye. Kai mata duka Kamariya ta yi, da alama ta fara kosawa da zolayar Kairiyan. Eh, na ji dai, kun san alhakin kula da ku dukka yana kaina, ko ku so ko ma ku ki. Don haka daga yau idan wani abu ya faru ki tabbatar kin faɗa min. Insha Allah, ki yi haƙuri anti Kamariya, ba zan sake ba na ce ai. Ina su Maryam da su Farida, ita ba ta nan ko? Eh, tana wajen aikinta, amma wannan satin za ta dawo daga sabis ɗinta, ita ma ta fara aiki. Wato kin fi missing ɗinta akan Balki ko? Na san Sabriya kam kuna waya ai. Ita ma ba sosai ba. Kin san ita rashin ganinta ya fi na kowa. Baka isa ka ganta sanda kake so ba. Ba dan mun saka rai a wannan aikin ba, da sai na ce wallahi ni na gaji. Dan dai zuciyata ba za ta samu natsuwa ba idan ban ga mun cimma burinmu ba ne. Yauwa, na ci labari a wajen Din, wai mabaraciya ba ta mutu ba ko? Da gaske ne kuwa? Kai Din akwai gulma, shi ba mace ba, yaushe faɗa miki? Ke da baki fiye son shiga sha'anin hakan ba? Jiya ke faɗa min wai da suka je ajiye gawar Dr. Bukar sun ga wata mata ta ajiye wani abu a kan gawar. Da suka bi ta kuma ba su same ta ba, duk neman da suka yi. Kut To amma ni ba su faɗa min wannan zancen ba. Yaushe suka fara rufe min abu to? Mun samu takardar kuwa, kuma daga mabaraciyar ta fito kuwa. Tab, to yanzu ya za a yi? Anya kuwa ba za ta kai farmaki kanki ba? Kar ki manta fa ke ce kika rabe ta lokacin da ta yi ƙoƙarin kashe Barista Shehu. To amma meye ma ya haɗa ta da Barista Shehu? To amma meye ma ya haɗa ta da shi? Mun gama target ɗin kama shi fa, kawai sai muka ga ta kama shi da kanta. Na yi mamaki me yasa take bayyana idan za mu yi aiki. Kar ki damu Kairiya, zan ji da wannan. Yanzu dai abin da ya fi shi ne ina son ki min wani aiki ne, shi yasa na zo da kaina ban miki aika ba. Wani irin aiki kenan? Ke ba kya tsayawa ki ci riba zance, ki bari mana na gama yi miki bayani. So nake ki min hacking ɗin kwamfutan headquarter ki saka sunana. A masu tafiya ƙarin karatu a cikin wannan satin, zan je na cire fefa zuwa gobe. Kallon ta Kairiya take da mamaki dan ba ƙaramin kaɗa ta zancen yayi ba. Ƙarin karatu kuma a cikin satin nan ma? Amma fa kin san a ƙa'ida mutum sai ya tura takarda ta kusan wata guda kafin a karɓi takardar. Shi yasa na ce ki hacking ɗin wajen kamar yadda kika saba, ki saka ni cikin wanda za su tafi a satin nan. Kina da number ID na, ki amfani da shi. Ok, an gama Anti Kamriya, yanzu ina wani aikin amma zuwa yamma zan miki kafin na dawo gida. Ki tabbatar fa kin dawo gida da wuri, idan ba haka ba za ki ganni na zo ɗaukar ki kuma sai kin yi sati ban bar ki kin fita a gida ba. Wannan shine punishment ɗinki. Ba za a yi haka ba ma, zan dawo in na gama wannan aikin da aka bani na wata masana'anta. Daga nan 'yar hirarsu suka fara yi na 'yan uwa yaushe gamo kafin Kamriya ta fito ta nufi makarantar su Fadila domin ɗauko su a makaranta. Tarar mai NAPEP ta yi, ta yi masa kwatancen makarantar har sannan kayan aikinta ne a jikinta sai hijabi kawai da ta saka a kai. Kasancewar 12 ake tashin su kuma a nursery 3 suke. Har sun fito sun zauna a bakin wata bishiya suna jiran mai ɗaukan nasu. Har sannan bai zo ba. Fadila sai kuka take wai ita yunwa take ji lokacin da ta ga Kamriya ta zo ɗaukar su. Ayya, menene Fadila, yanzu wai ba za ki daina kuka a makaranta ba? Kina ganin Fadil baya yi sai ki ko? Ba Shuraim ne ya ƙwace min biskit ɗina ba? Babu abin da na ci sai biredin da Diddi ta ba mu da safe. Yar dariya ta yi ganin yadda ta dage sai kuka take wanda ba ta yi ba sai da ta ganta tukunna. To na ji, ki haƙuri tunda abokinku ne ina. Kuma ke ma ki rage tsokana da kuka. Fadil yana faɗa min irin tsokanar ki ai a makarantar. Harara ta zabga Fadil ɗin wanda yake zaune a bakin bishiyar yana ganin tijarar da take yi. Shi ma ai yana tsokanar zai ce ni kaɗai nake yi. Yau ma ai uncle sai da ya masa duka a aji. Ƙarya take ita aka daka suna faɗa ita da wata ƙawarta. Ƙara kufulewa ta yi musamman da ta ga Kamriya ta yadda da zancensa. Don dama duk wata rigima da ita ake yi. Kai ne ya ishe ni haka, ku tashi mu tafi gida. Dama ba yunwar kike ji ba ai. Tunda kika tsaya tsare-tsaren mai yake faruwa. Wani mai adaidaitan ta ƙara tara suka tafi gida. A gajiye da Satif Sadiq ya shiga gida yana sauke ajiyar zuciya. Kana ganin sa kasan ba ƙaramin abu ne ya sa shi haka ba. A kan kujera ya jibge yana kallon POP ɗin da yake saman falon. Motsin zaman Amra da ya ji a kusa da shi ne ya sa shi ɗagowa ya kalle ta. Jarumina, ya aka ne na ganka a gajiye? Har yanzu akan kes ɗin Dattabukar ɗin ne? Wannan kes ɗin ai an rufe shi Amra. Kuma har yanzu babu wani abu da yake nuna alamar za mu sami mai kisan. Shi kama don rashin imani ƙodarsa aka cire fa duka biyun. Ni kaina da na daɗe ina bincike sai da na razana. Kuma abin mamaki ma wai mace ce take yin sa. Yaya take oho? Menene dalilinta? Har yanzu ba mu sani ba. Kuma kin san menene? Da alama tana da alaƙa da makarantar almajirai. Kuma bata iya ba to da akwai wani a cikin irin makarantun da yake taimaka mata. To yanzu kuma mun sake binciko wai ba ita kaɗai take kisan ba. Akwai wasu ma da suke yi. Ni na rasa ma ya zan yi da wannan abin kwata-kwata. A da na raina kes ɗin da na ji an ce mace ce, amma yanzu kuma abin ya fara gagara ta Amra. Ina ga na fara kasawa da wannan kes ɗin. Insha Allah za ka iya, ka kwantar da hankalinka. Komai zai zo da sauƙi, ka ci gaba da jurewa jarumina. Rungume ta a kirjinsa da alama dama neman wanda zai ji ƙorafinsa yake. Na gode matata.
Ya bebin namu yake? Na ga yau jikinki da sauƙi sosai, ina fatan babu matsala ko? Babu matsalar komai, muna nan ƙalau. Bar na ɗebo maka ruwa tukunna kafin na haɗo maka abinci. A'a, sannan ki da aiki, ni ban yi tunanin zaki ba ma yadda na tafi na barki. A'a, na samu sauƙi, me zan yi ta kwanciya bayan na san zaka dawo? Ko a gidan su mama ba ka son cin abinci yanzu bare a waje. Maman ce ai yanzu ta daina girki, sai masu aiki ne yanzu suke, shi yasa na ajiye shafinsa a gefe guda. Bayan ta kawo abincin ma zancensu suka ci gaba da yi irin na mata da miji. Bai san lokacin da natsuwarsa ta dawo masa ya manta da duk wata damuwa da ya kwaso ba. Al'amarin su V ladies kuwa a zaune suke yau ma da daddare suna cin abinci, sai dai yau a hankali kwance suke ci, babu zancen wani wuri da za su je da daddaren. Kariya ce ta fito da wata takarda ta miƙa wa Kamriya, karɓa ta tare da buɗewa ta kalla. Eh, ya yi kyau, amma na yi mamaki da suka yi approve a yau ɗin nan, ban yi zaton abin zai faru nan da nan ba. Kar ki damu, kin san ni ɗin ba ta wasa ba ce. Sunanki na saka a jeri na huɗu. Suna karɓar biyar suka haɗa da sunanki. Kin san kaman ban ɗaki na haka nake shiga website ɗin naku. Babu abin da nake jin sauƙinsa kamar yi musu kutse a lamarinsu na ɗauko bayanai. Wai tsaya, kin karɓi takardar ƙarin karatu, shin tafiya ƙarin karatun zaki je ko wani abu ne daban kike sakawa wanda dole sai kin bar wajen? Kai, Kairiya, kin fai tambaya. Ƙarin karatu zan je, amma ba ta ɓangaren abin da ya shafi aikina ba ne. Zan je sanin wani abu ne game da wani lamari da nake tunanin zai faru a gaba. Dukkansu shiru suka yi, musamman su Fadil daina cin abincin suka yi. Anti, tafiya za ki ki bar mu? A'a Fadil, ba tafiya zan yi na bar ku ba, wani waje zan je, zan dawo kaji? Kallanta dukkan matan wajen suka yi. Kairiya ce ta kasa haƙuri sai da ta sake tambayar ta. Anti Kamriya, zancen serious. Dama da gaske kike yi? Amma wata nawa za ki to? Wata ina ga zai kai 6 zan yi. Ya danganta da yanayin gama karatun. Kafin na dawo, kowa ya normal rayuwarsa. Na san tun da ƙarin karatu zan tafi, albashina zai dinga shiga. Maryam, ki dinga cirowa, ku yi abin da ya dace da shi. Ku kula da kanku sosai. Dukkansu jugum-jugum suka yi, musamman su Fadila da Kairiya, dan kaman sun fi shakuwa da ita. Dr. Nawara ce ta kalli Kamriyan wanda ita ma ta gama cin abincin. Duk da ban san mai zaki ba, amma na san abu ne mai muhimmanci. Kar ki damu, insha Allah komai zai tafi normal. Sannan zancen albashinki kuma ke ma ai zaki buƙata. Menene amfanin kuɗin da nake da shi wanda a yanzu bana ganin sa a wani abu face ruɗi na duniya? Zan ci gaba da kula da su. Za a ɗauko mai gadi ma saboda tsaro kafin Allah ya yi mana ikonsa. Na gode sosai da Tunawara da taimakonki. Hakika ba zan ji damuwar bar miki ahalina ba a hannunki. Ni ma yanzu sun zama nawa ahalin. Yaushe ne zaki tafi? Jibi zan tafi, ranar Alhamis. Idan ku Sadiq ya yi min signing, in kuma bai min ba dole sai na jira ya amince. Dukkansu dariya suka yi a hankali suna kallonta ta ƙasa, da alama fa bawan Allah nan nema yake ya fola fa, in kuwa haka ne yana ruwa in ya gano gaskiya. Ke Maryam, wato tun da baki magana ba sai da kika ji zancen tsokana ko? Da har zan ce ina Farida, ashe fa mijinta ya dawo ɗazu sun tafi gida. ‘Yar dariya kamar ya ta yi kafin ta ce, bawan Allah kenan, duk da ya san gaskiya amma bai hana shi son ta ba. Gaskiya samun miji kamar Abdulmajid sai an tona. Kalanta Balkitai kafin ta ce, jimin Kairiya mai sauran afkawa abu kaɗan. Gaskiyar mai ya sani, bai san har da ita a kisan da ake ba, bai san tsakaninta da Kairiya ba. Kawai fa ya san marainiya ce kuma a nan gidan aka riƙe ta. Ki gaya min mai ya sani to. Haka ne kam, shi yasa daga yanzu na cire ta. Ko da wani abu zai taso saboda kar a je ya shafi aurenta. Zamanta na gida ya fi wannan abin. Farida ce ta miƙe tare da cewa, to ne kam sai da safen ku, akwai abin da zan yi. Fadil, maza tashi mu tafi kwanciya, ka ji mutumina? Tashi yayi ya bi ta da gudu. Yana yi wa suka murya bai bai. Ita kan Fadila ana ta hira har ta kwantar da kanta a kan diddi tana shirin bacci. Ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin kamar ya ta yi, don ta san dole yana ciki. Ina kwana oga? Lafiya kamar ya, yayi hidimar aiki, na ga yau kin makara, ko duk gajiyar aikin ne? Eh to dama Wani abu na tsaya yi saboda akwai abin da nake shirin yi. Mene? Tun kafin ya gama tambayarta ta aje masa takardar tare da kallon idonsa tana jiran mai zai ce. Ɗaukar takardar yayi ina karantawa. Tun daga farko ya san takardar menene, amma saboda tabbatarwa ya sa shi karantawa. Me hakan yake nufi kamar ya? Na ga yana nuna cewar ƙarin karatu. Yaushe kika yanke wannan hukuncin haka? Dama yallaɓai so nake ka saka min hannu, buƙatar hakan ne taso. Na ji kana cewa za ka tafi ƙarin karatu. To ina ga gwanda na je a kan kai ka tafi. Beside ma, na ga matarka tana ɗauke da ciki, na san ba za ka so ka yi nesa da ita ba. Kuma dama na yi shekara guda a kan aiki. Lokacin tafiya ta ƙarin karatu ya yi, musamman yadda muke karɓar kes a watannin nan masu yawa. Shiru yayi yana nazarin bayanan nata, tabbas abin da ta faɗa gaskiya ne, amma a wannan lokacin ta ce za ta tafi gaskiya. To, na ji ƙorafinki kamar ya. Ki je zan yi nazari kafin nan sai na kira ki. Amma yallaɓai wajen da za su karɓe ni yau suke buƙata a tura musu takardar tare da takarduna. Shi yasa na kawo maka, ka yi haƙuri oga. Na ji, amma duk da haka zan kira ki dai. Cikin sanyin jiki da alamar rashin samun nasara, Kamariya ta kama hanyar fita daga ofis ɗin. Har ta je bakin ƙofa ta ji ya yi mata magana. Wani murmushi ta yi na samun nasara kafin ta juyo da sauri. Miƙa mata takardar yayi tare da yi mata fatan alkhairi. Na gode, na gode yallaɓai, Allah ya baka abin da kake so. To sai ki dage, ba ki je ki ta shirme ba. Fatan alkhairi. Da sauri ta fita daga cikin ofis ɗin. Tana ƙafafa tare da farin cikin cikar burinta. Washe gari da safe ta haɗa kayanta ta tafi. Bayan ta saka Kairiya ta tura information ɗinta makarantar da take son su karɓe ta. Farida, yau fa kwana 3 kenan har yanzu ban ga Kairiya ba. Ko gida bata dawo ba. Na je wajen aikinta ma ba ta nan fa. Me kike faɗa Maryam? Kin duba kuwa? Me yake faruwa? To masu sauraro, wata sabuwa. Disatif Kamariya ta tafi ƙarin karatu yayin da ita kuma Kairiya ta ɓata ba a san inda take ba. Amma dai mu je gaba.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi akan YouTube.